Maza, yau zan gaya muku wayon da mata suke wa maza a relationship, wanda yawanci maza 99% har yanzu ba su sani ba. Wato mind games a Turanci, wayo. Lokacin da ka fara soyayya da yarinya, za ta gwada ka, za ta yi maka, akwai gwajin da za ta maka, ko shekara 1 ko shekara 2 kai da ita, ko kuma sati 1 zuwa 2, za ta gwada ka. You understand? Lokacin da ka fara soyayya, za ta gwada ka na sati 1 ko sati 2, ko kuma za ta gwada ka na kwana 3. Me take shi ne, lokacin da ka fara soyayya haka kawai za ta yi wani method wai pull back. That is pull and push. That is, za ta yi pull back. Za ta daina kiran ka, za ta daina chatting da kai. Ko ka yi chatting, ba za ta yi reply ba. Ko ka kira, ba za ta yi reply ba. Tana so ta gwada ta gane cewa kana tsoron a rabu da ita ne, ko kuma tana so ta gane wa ya fi son wani, wa yake tsoron a rabu, wa yake tsoron baya so a rabu, wa kuma yake da haƙuri. Kana da haƙuri? You understand? Daga nan idan baka kira ta ba, kai ma baka yi chatting ɗinta ba, ta gane cewa kana da haƙuri. Idan kuma ka ringa damunta, kana bombarding ɗinta da message, kana kiranta, to daga nan ta gane cewa yanzu kana tsoron a rabu. To me implication ɗin, me damuwar shine, daga nan za ta ringa sa maka dokoki. Daga nan za ta ringa demanding wasu abubuwa, ko kuɗi ko recharge card, dole sai ka yi, saboda me? Kana tsoron a rabu. You understand? Wani wayo ne da mata suke da shi wanda suke wa maza, amma maza da yawa har yanzu ba su gane ba. Lokacin da kai kiranta, kai chatting da ita, za ta gane ce, "Kai, saurayina yana da jarumtaka, yana da confidence. A baya tsoron ya rabu da ni." To daga nan za ta fara shakkan ka a relationship. Za ta gane cewa now you are the boss a relationship. Ba ita ne take leading ba, kai ne kake leading, kai ne in control. You understand? Daga nan to duk ita ne yanzu za ta ringa tsoron a rabu. Kuma daga nan za ta ringa bin umarninka, za ka ji daɗin soyayya. Amma da zaran ka gane cewa, ta gane cewa kai kana tsoron a rabu, kana kiranta, kana chatting ɗinta, wai ka gane, kana tambayar ta wai me yasa kika daina ɗaukan wayana? Daga nan kuma ka yi losing friend, baka da wani power a relationship. Ita ne ya zama, ita ne namiji. To lokacin da ta daina ɗaukan wayanka nan, lokacin da ta daina ɗaukan wayanka nan, kai ma baka kira ta ba, to daga nan za ta fara shakkan ka. Ba ta iya tambayan ka kuɗi ba, za ta gane cewa kai yanzu kana da confidence, you understand? Kai yanzu kai kake da power a relationship, you understand? Amma lokacin da ka yi losing friend, ya zama na cewa kana kiranta, kana chatting da ita, daga nan kuma ita za ta ringa sa maka dokoki, you understand? Ba ta ringa jin tsoron ka ba, ba ta ringa shakkan maka magana ba. Daga nan kuma ta ƙwace ragaman ka. Kuma ka san wani abun mamaki ne, lokacin da ta daina ɗaukan wayanka nan, lokacin kuma ita dama tana da options, tana da boyfriend kusan uku. Lokacin za ta koma tana kiran sauran boyfriend ne. Kafin nan tana gwada ka. Idan ka ci jarabawan, idan baka ci ba, idan ka koma kana chatting ɗinta, kana bombarding ɗinta, lokacin da kuma ka ƙi kiranta, ka ƙi chatting ɗinta, in ka dawo kar ka tambaye ta me yasa ta daina kiranka. Ka ci gaba normal way ɗinka, kar ka tambaye ta, ka ci gaba a haka. Ta nan za ka gane cewa kai kana da jarumtaka, kai kana da confidence, ka bambanta da sauran maza.